اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد نبينا أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu duk inda suke, muna muku a duk inda kuke, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba ku manta ba, waɗannan darussa da muke gabatarwa na munasaban waɗannan kwanaki 10 masu falala masu daraja, ina ga yau muna rana na 7 a cikin waɗannan kwanaki. Kuma ko da ke kafin mu fara, tare da ni akwai 'yan uwa waɗanda muke gabatar da wannan shirin. Akwai a hannun dama na akwai Dr. Umar Hamza, wanda malami ne a tsangayan nazarin addinin musulunci a jami'a ta Bayero. Sannan akwai ɗan uwa Dr. Aminu Khidir, wanda shi ma ya yi karatu a jami'a ta Al-Azhar wacce take ƙasar Masar. Ni kuma ni ɗan uwanku Suleiman Mahmud Abdullah. Ina ga yau a karin kuma abubuwan da ya kamata mu tattauna, duba da cewa gobe mahajjata insha Allah za su fara ayyuka na aikin haji. Ina nufin gobe ne yau tarwiya kenan. To zai yi kyau mu ɗan rayu tare da su cikin al'amura na aikin haji. Duk da mu Allah bai mana ni'iman zuwa ba dai wannan shekara ba.
Insha Allah, Wata shekara.
Muna fata insha Allah duk da mu za a yi baɗi.
Insha Allah, insha
Allah da ku kuma masu sauraro gaba ɗaya muna roƙon Allah azurta mu ƙwarai kuwa masu kallon mu, Allah azurta kowa da
Da masu kallon mu insha Allah.
Amin.
zuwa wannan bigire mai albarka.
Amin.
Yawwa. To ina ga aikin haji, duk mutumin da zai je aikin haji, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya tafi ƙasa mai tsarki, wanda akwai abin da zai fare wanda rukuni daga cikin rukuni na aikin haji.
To dakta, ban katse ka ba.
sa ihrami.
Rukuni daga cikin rukunin aikin hajji, zan riƙe maka wannan gaba.
Tamam.
Akwai wani abu da yake kullum ina nazari in na kalle shi.
Haka ne.
Suratul Hajj. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara sunanta Suratul Hajj.
Sosai.
Amma idan ka kalla, wanda tunda tana da yawa ta yi bayanin aikin haji, wanda a rayuwar ɗan adam kamata yi tana buɗewa ta fara da falalar aikin haji ko ta fara da kasancewarsa rukuni ne ko kaza, gaba ɗaya sai ta ɗauke nan.
Ƙwarai ko. Hankali daga nan.
Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid.
Allah. Ya Allah. وترى الناس سكارى.
To dakta, in ka kalla sai ka ga ba abin da Allah yake yin sa ashwa'i.
Me alaƙan wannan Sosai ko, haka ne.
Me alaƙar suratul hajji? Sai Allah ya buɗe ta da siffanta ranar kiyama.
Da magana kan alƙiyama. Allahu akbar.
Allah ya buɗe ta da yadda mutane za su kasance a ranar alkiyama.
Hoton mutane.
Kamar wani bidiyo aka nuna ma ga yadda mutane za su kasance. Me yasa? Wato in ka kalla dakta, za ka ga akwai kamanceceniya ne tsakanin aikin haji da tashin kiyama, wanda akwai izina sosai ga mutumin duk da ya kalli aikin haji, ya je ko bai je ba, ko mutumin da ya karanta aikin haji a karance ya gane cewa kamar wata alkiyama ce ake sawwara mar a filin aikin haji.
Ƙwarai ko, mai girman gaske. Da tashin alƙiyama. Wallahi. Kiyama ce sugura ai. Sosai ko, haka ne.
Da akwai abubuwa da dama da suke tashabuhi dakta. Misali, shi wanda zai fita aikin haji, za ga yana fita ne ana rakiya ana munna. Wanda zai fita daga duniya zuwa kiyama yana fita ne ana fita ana kuka.
Ana rakiya ana kuka. Allahu akbar.
Kenan kaga akwai fitar za mu kalla a nan gurin.
Duk sun yi tarayya wajen fita.
Sun yi tarayya wurin fita.
Kuma ka san wani abu, yanzu ne ma ake fita ake yi ana murna cewa wane zai tafi.
Wannan farin ciki wannan.
Na'am.
A da kafin zuwan technology na zamani da zuwan jirgi da sauransu, mutumin da zai fita aikin haji sai ya yi dukkan wani abu da ɗan adam yake yi na wasiya.
Na fita daga duniya gaba ɗaya.
Na fita daga duniya gaba ɗaya.
Allah.
Misalan idan ana bin sa bashi, sai ya fitar da cewa da wane da wane da wane suna bi na bashi.
Bashi zai biya.
In Allah ya kaddara na dawo shikenan, idan ban Allah bai kaddara na dawo ba, to ina da abu kaza da abu kaza nawa ne.
Saboda haka wannan abun a siyar da shi, a biya mun bashi haƙƙin da ke bina.
A biya mutane haƙoƙinsu. Allahu akbar.
Idan akwai wani abu da yake so ya wasiya na cewa wane ya kula da wani abu ko ya kula da ziyararsa ko ya kula da iyalinsa, sai ya yi wa'annan abubuwan. Domin yana tunanin cewa to wannan tafiya ce fa idan an tafi ba a sani ba.
Ba tabbas.
Ba lallai a dawo ba.
Yawwa, ko a dawo.
Kamar yadda waccan ba dawowa, wannan kuma babu tabbas.
Yawwa, wannan to kuma idan za a rabu a da kuka ake idan za a tafi, to shikenan ko Allah zai sa mu sake haɗa ido, shikenan sai ga ana ta shikenan to Allah shikenan ana kuka, to shikenan Allah ya haɗa, Allah ya haɗa fuskokin mu, Allah ya haɗa fuskokin mu.
Ita ma ba tabbas. Allahu akbar. A yi ta yafan juna. Ana kuka ana Allahu akbar. Allahu akbar.
Ita ake yi a irin wannan abubuwan saboda ba a tunanin cewa hanyar kasan da yadda take a da da irin abubuwan yadda yake da irin watannin da ake ɗiba ko wani
Gaskiya ne.
Wani ya maƙale, wani ya
mafiyan shekara.
Shekaru,
mutu, wani.
Yawwa, irin yadda ake.
Wasu fa in sun kama hanya malam, in damuna ta tare su sai sun zauna sun yi noma tukuna.
Eh, sun yi noma, eh, ƙwarai kuwa da gaske.
Eh, sun samu abu arziki sai a ƙara guziri, a ƙara wucewa.
Wallahi Allah ya ji kan Allah ya ji kan Imam Malik a cikin mazhabar da cewa da aka magana akan azzadu war rahila, sai mutum yana da guri guzuri na da kaza.
Allahu akbar.
Imam Malik a cikin mazhaban ya ce idan mutum wato ya takassab zai iya tafiya, yana tafiya yana neman dan wani abu
Yana nema.
Yana neman ɗan abu na halalinsa, yana tabbacin shi ma ya shiga cikin guzirin kenan.
yana kaza, to ya tafi. Eh. Yes, akwai wani dattijon da na haɗu da shi,
Eh.
mun zauna da shi a gareji, yake faɗa min yadda ya je aikin hajji. Sau biyu yana zuwa aikin hajji, lokacin a ƙasa ake zuwa.
Allah sarki.
Yake cewa eh, sau biyu.
Sau biyu ya je.
Ya ce to idan an tafi, ya ce ana tsayawa a waje kaza, ana tsayawa a Fallomi, ana zuwa a kaza. A wajensa na fara jin wasu sunayen wasu garuruwa da ake ta Omdurmani ta kaza, zai tana faɗa min abubuwa.
Allah sarki. Eh, ake sami ta Sudan.
Yes, lokacin tun sanan suke bi, sanan suke bi ta wannan abubuwan.
Allahu akbar.
To zai faɗa ma a waje kaza ai nan ake tsayawa a yi noma domin ya kai daidai da lokacin da kaza. Ya ce to kuma mahajjata sai su noma abu kaza, sai su idan suka same shi sai su gaba da shi. Shi kuma wannan abun a gari kaza yana da
Daraja.
Daraja.
daraja, sai a siyar da shi a sake samun guziri.
Sai an ba mutum karitan abubuwan ma.
Eh, ƙwarai kuwa da gaske. To lalle kam da haka ake, ba don kuma ake wannan abun saboda wato tafiya ce wacce ba a tunanin
Za a dawo.
Za a dawo.
za a dawo.
Kaga
To ashbah
Kaga akwai makhatir
kamanceceniyar kenan.
da lahira, ashbah da irin yadda ke suna shi sa wata Allahu alam Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ta da cewa inna zalzalati sa'ati shay'un azim.
sosai. Allah ya buɗe suran da sa'ati shay'un azim.
To kuma Dakta, a gefe ɗaya abubuwan da suke kamanceceniya suna da yawa.
Kuma watan malam eh.
Ka duba ka ga wanda zai fita aka ce ya saka me?
Ƙwarai kuwa. Kaya.
Ya cire kaya ɗinkakku, ya saka ƙyallaye guda biyu ya rufe jikinsa.
Ƙwarai kuwa, wanda za ka ce suna likafani.
Shi kuma fari.
Fari.
Kaga biyu kenan.
Allahu akbar.
Sannan aka ce ya fesa ta abin ƙanshi a jikin likkafanin, afuwan, a jikin
Kamar yadda ita ma.
Ihramin.
ihraminsa. Shi kuma wancan a jikin farin kayansa za a fesa masa abin da yake na ƙanshi.
Sosai kuwa.
Kaga kamanceceniya ce.
Kamanceceniya tana da yawa ƙwarai
Tana da yawa.
Tana da yawa ai.
da gaske. Malam kake cewa da aikin hajji inda juz'iyyarsa ta
Ya ce harami a nan na tsai da shi.
yawwa, cewa yana daga cikin rukunai daga cikin aikin hajji.
Ƙwarai kuwa haka ne. Eh. Rukunai, ƙwarai kuwa haka ne. To kaga mai aikin haji dole idan ya zo ya sa wannan ihramin zai yi niyya. Zai yi niyyan abin da zai fara da shi, ma'ana idan yani tamattu'i zai yi.
A gidana sai in shirya, sai in sa wannan abun, sai in fita in yi harami daga gidana in tafi ko.
Yauwa. Ok. Eh, to galibi wannan ya danganta. Kaga mu dai a ƙa'ida mu 'yan Afirka miƙatin mu Juhfa ne.
To muna da miƙati wanda shi.
Eh, muna da miƙati wanda shi ne yake na Juhfa. To matsalan shi a Juhfa yanzu haka ruwa ya mamaye wajen. Ta yadda mu ba za mu iya tsayawa a wajen a ce mu yi ihrami kamar yadda kowa yake a wajensa ba. To don haka sai mutanen mu suna da zaɓi ɗayan biyu. Ko mutum ya zamto ya shirya kaya tun daga nan ya sa ihraminsa, idan an hau jirgi an zo daidai gaɓar wajen da ke saitin Juhfa suna faɗa. To daga nan mutum sai ya yi talbiya. Ma'ana labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan.
Amma idan ba haka ba dai akwai wato wasu wajaje wanda shari'a ta ajiye su shine ake yin
Eh. Yauwa, muna da bada'il.
wanda za a ce waɗannan su ne miƙati da ɗan adam yake yin ɗaukar har abin niyya.
Niyya harama.
Kamar yadda Manzon Sallama ya faɗa mutanen Madina, Allah Maɗaukakin Sarki Manzon Sallama ya waƙata musu cewa Zulhulaifa shine nan wajen su.
Sun. Dhul Hulaifa shine.
Sannan sai kuma mutanen mu da waɗanda suke tahowa daga Afirka ko dai haka dai mafi yawanci arewacin Afirka da sauransu duka suna Juhfa.
Sosai kuwa. Juhfa.
Mutanen Yaman su kuma na'am.
Yaman, Yalamlam.
To kaga duk dai irin wannan abun. To idan mutum ya je nan wajen sai ya yi
Zai yi wanka.
Ana idan mutum ya yi wanka zai cire kayansa na gida ko sai ya ɗauko waɗannan ƙyallaye guda biyu sai ya ɗora ya sa a jikinsa.
Ga namiji kenan ko?
Yawwa, taban namiji, amma su ko mata suna cikin kayan su wanda suka saba
Ihramin su wanda aka ce a fuska ne da Tafukansu.
Kwarai kuwa, haka ne. Yawwa, to mutum bayan ya sa wannan abu mutum sai niyya ko yana daga cikin wajaje waɗanda shari'a ta yani shar'anta mana bayyana niyya. Yawwa, mutum sai ya ce labbaik Allahumma Yani umratan.
Umra.
Idan mutum tamattu zai kaga dama umra kenan zai fara yi. To mutum idan ya yi wannan niyyar, daga nan in ya fito zai zo yi sallah.
Kuma ifradi zai labbaik Allahumma hajjatan.
Yawwa, in kuma ifradi ne mutum kaga sai ya niyya labbaik Allahumma yani hajjan ko.
In kuma ƙirani ne?
Sai haɗa biyu.
Kwarai kuwa, labbaik Allahumma umratan wa hajjan kenan ko. To mutum bayan mutum ya yi wannan, zai fito ya yi sallah a masallaci da yake na miƙati, wanda daga nan kuma shikenan sai mutum sai ya hau abun hawa a kamo hanya. To abin da ake buƙata daga sanda kai wannan ihramin, kana kan hanya, abin da ake so mutum shagalta da shi shine ambaton Allah, talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Haka mutum zai yi ta yi tun daga nan yani Dhul Hulaifa inda ya taso kenan, inda ya yi ihrami, inda ya niyya, har ba zai daina ba.
Kamar ma'anar abin da ɗan adam yake faɗa yana cewa labbaik Allahumma labbaik ɗin nan. Yana da kyau malam ai musu bayani sosai, saboda mafi yawanci wani lokacin ka san mun saba abubuwan muka ɗauke shi a al'adance.
Kwarai kuwa.
So saboda haka idan muka ɗauke shi a al'adance sai yawwa, ba ma jin ma'anoninsa na ibada, har ma lokacin abin da babu shi sai mu shigar da shi.
Ba ma jin ma'anoninsa na ibada. Sosai kuwa.
Ba na manta wata rana nake jin irin waɗanda suke kula da masu jagororin aikin hajji ɗin nan, ya tafi da wasu daga cikin yan uwa haka, irin babban motar nan otobis irin wacce ake tafiya.
Ya dama otobis ne ai.
Yawwa, suka ɗauka, ya ɗauki mutane da yawa. Shikenan sai aka fara ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la da an kai la sharika lak sai a ce hajjin bana. Ka gane ko? Shi ma ya shigo cikin talbiyar.
To fa.
Ka gane ko?
Sai an sai da sai an sa kalmar hajjin bana.
Eh, sai ce ina so a da jama'a ba wannan baya daga Yace wannan hajjin
To kaga an samu ƙari ba.
Ba daga cikin talbiyar.
bana Wancan a gidan rediyo ne a ƙasar mu. Idan ana shirye-shiryen aka zo aka kawo wannan abu an gama sai a ce hajjin bana.
Kusan da ake musu bita.
Allah
Da yan jaridu
Shi in yayi sai ya ƙara da wannan hajjin bana.
Motan ma ya ce mafi duk shi kenan kawai shi kenan da sun gama za su ce hajjin bana, sai kuma sa ake ɗauka labbaik Allahumma. To kaga wato mutum ya san ma'anar abin da yake faɗa, ya tashiri yana jiyo wannan ma'ana, yana sa ɗan adam wato kamar kana yi ne da cewa kana amsa wa Allah maɗaukakin sarki kiran Ubangiji maɗaukakin sarki da ya yi maka.
Nuna wa'adhin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan.
Wala kulli tam da wannan ayar ba. To kamar kana yi ne ana amsawa ga Ubangiji maɗaukakin sarki, na amsa maka Ubangiji maɗaukakin sarki. To idan mutum yana isharin yana jiyo wannan abun, to za ka ga cewa wa'annan abubuwan ba za su ringa shigowa ba. Na'am.
Kuma ka san dakta, abin da ya kawo wato akwai darasi a cikin wasu abubuwa. Ita niyya da ya bayani a kanta, in ka kula da yawa ibada su ake mutum ya niyya a zuciyarsa, amma da aka zo aikin haji sai aka ce me? Ya furta labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Kaga sai aka ce ya faɗi ma me zai yi. So yana nuna maka Allah maɗaukakin sarki darasin da yake ciki shi kaɗai yake tsara yadda za a yi bauta. Can sai ya ce faɗa a zuci na gamsu, nan kuma sai ce sai ka furta furta. Kaga yana nuna wa mutane cewa duk ibadar da za ka yi sai ka kwafo ta, sai ka kwaikwayo ta, sai ka duba.
Manzo sallama ce khuzu anni manasikakum.
Ya Annabi Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa sahabbansa cewa hajjin za ku karɓe shi ne daga ni yadda nake, kuma suka riƙe din, suka karɓo suka kawo mana. Sannan darasi na biyu dakta, ita kanta kalmar da suke gaya wa Allah maɗaukakin sarki, labbaik Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma lak wal mulk la sharika lak.
Cikin komai.
Kaga idan ka kalli ma'anarsa kamar yadda kai magana, labbaik Allahumma labbaik, Allah na amsa maka, Na amsa maka ya Allah.
Na amsa maka.
Labbaika la sharika laka labbaika. Na amsa maka, ba ka da abokin tarayya. Na amsa maka. Innal hamda. Haka ne ko? Ko ne tsallake?
Haka ne malam.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Lallai godiya kai kaɗai nake godewa.
Sosai kuwa.
Kai kaɗai ne kake ni'imta ni. Kai kaɗai mulki yake a hannunka da kake juya kowa. Na amsa maka.
La sharika laka.
La sharika laka. Ba ka da abokin tarayya.
Sosai kuwa.
Kaga wannan Kalmomi ne wanda kake nuna baya Allah.
kalmomi ne tauhidi. Sosai kuwa.
Kalmomi ne da kake ziga Allah, kake mai kirari, shi ɗaya ne tak. To kaga ya kamata idan har a aikin haji za ka riƙa furta waccan kalmomin, ko wanda ya je aikin haji zai riƙa furta waccan kalmomin, wanda yake nan ko wanda ya dawo daga aikin haji, to a aikace ya kamata a ga kalmomin.
Wato ya dace mu ringa abin nan jawo irin abin da iyayenmu na da suke faɗa, ina ya Allah babu ya Allah.
Ina ya Allah babu ya Allah.
To sai mu ɗauka cewa lalle wannan abubuwan suna nuna mana. Wato yana daga cikin abin da za mu fa'idanta ƙwarai da gaske daga abin da malam ya faɗa mana na ihrami. Shi ihrami ɗin nan, ka san malamai suna maganar ana yin sa a miƙati. Miƙati ɗin nan kala biyu ne, akwai miƙati zamani kuma da makani. Akwai lokutan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ware ya ce waɗannan su ne lokacin da ake aikin hajji.
Alhajju ashhurun ma'lumat.
Kowane lokaci yanzu ba lokacin in kana da visa ka kana da kaza sai ka je kai umra. Amma aikin hajji shi yana da wani lokaci wanda shi ne wannan lokacin za ka yi.
Sai ka jira.
Hatta ƙulla niyyan ma wasu daga cikin malamai sun tafi, mafi yawancin malamai sun cewa sai a irin wannan watannin tukunna sannan za ka ƙullata niyyar. To idan ka samu wannan niyyar a cikin irin wannan watannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su, su ya sanannu, to sannan za ka zo kuma wani waje wanda aka ce ka tsaya nan wajen. Kada ka tsallake, kada ka yi baya, matuƙar gwargwadon iko. Ba a ce da kai dan Juhfa tana ruwa ba ka koma sai ka shiga ruwa. La yukallifullahu nafsan Illa wus'aha.
illa wus'aha.
Da kai ba ɗan ruwa ba ne, kai ba aljani ba ne, ba za ka yi ba, sauƙi ne na shari'a.
Kaga wannan sauƙi na addini kenan.
To amma kuma kada ka shige wato inda yake tsandauri daga inda take, sai ka tsaya a inda take. Idan kana daga cikin wanda suke cewa za ka yi abin nan, yawancin fatawan malamai akan cewa nan za ka yi abin nan ɗin ihrami.
Harami.
To idan za ka yi abubuwan da za ka hakaito shine da ni da kai da mafi yawancin mutane, kowa ya saba sanya riga a bisa yadda al'adarsa ta tashi da irin yadda ya saba sa. Idan bature ne, abin da ya saba ya sa badla, ya sa karfeta, ya sa coat ko suit, ya sa da abin nan necktie, ya matse abin nan ɗinsa ko ya zanzaransa irin sauransu. Wanda mu an ka aka ganka da a masallaci da zanzaro ma sai a ce kayi abin nasara ko kayi Yawwa.
Sallah.
To idan da yake abin nan ya muri ne, watakila ya sa zaninsa da 'yar isgarsa da 'yar hular sanyinsa mai ɗan kalmashi ya sa ko wanda kowa da irin ganinsa. To duk da haka kuma abin da zai baka wani abu, wannan duk aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kai da ka saba sa wannan, idan ka sa wacce ba wannan ba, kafin ka saba ta sai ka sha wahala.
Akwai wahala sosai.
Sai ka ji kafin ka saba da sai ka ji irin wannan. Wanda kuma irin waccan ce tasa, shi yana ganin cewa ai babu mai ma daɗi fiye da wannan tasa. Yes, ƙwarai da gaske. To duk da irin wannan sai shari'a ta ce idan kun zo duk gaba ɗaya ga maza, da wajibi ne mutum at tajarrud min al makhit, dukkan wani abu wanda yake mai kewayo a jiki, an gane ko, wanda zai kewaye an kaza an ɗinka shi, to ka cire shi ka ajiye, ka ɗauko wannan gyautan.
Su
Ka ɗauko wannan gyautan, ka ɗauko shi ka sa ɗaya, ka sa shi.
Ka ɗaura.
Ɗaya kuma Ka yafe da shi.
Ka yafa.
Ka gane ko? Subhanallah, ka yafe da shi. Wannan abin da mafi yawancin ma abin da mu yanzu ba mu san shi ba, mutanen da suka san yafe, astaghfirullah, da wanda muka suka tsofaffi da suna yafe, amma ba haka ba, astaghfirullah, ba wanda ya san wani yanzu nan kace da yaro yayi ma yafe sai ya zama wani abu a tare da wannan. To kai wannan kaga duk wanda ya taho, duk irin ɗabi'arsa, duk irin da kayan da yake sa, kayansa an ce ya sa, ya asirje wannan.
To sa bai ɗaya.
Yes, bai ɗaya. To ba wai cire wannan kayan shi ne, ka cire kayan tare da niyya cewa za ka shiga wani babban aiki. To abin da ake so, Zuciyarka ta wofanta da dukkan wani abu wanda kuma ba Allah ba.
Ma'ana kamar wannan cire kayan al'adar da za ka yi
Da wankan.
To ka cire komai.
Da wankan, Ka wanke duk wata dauɗa ta baya, ka cire duk wani abu na al'ada. To haka zuciyar ita ma ka kwaɓe dukkan wani abun da ke ba Allah ba.
Haka zuciyarka ka cire dukkan a cikin na hassada, girman kai, jijewa, abubuwa duk ka cire su.
Ai malam, wani rubbama wannan Shine sababin da shari'a ta shar'anta cewa daga sanda kai wannan wankan, ka sanya, ka cire waɗannan kayan ka na al'ada, ka sanya waɗannan kayan, ka canza daga wani ne zuwa wani. Ma'ana mutum zuciyarsa nan ma ya kwaɓe duk wani abun da ke ba Allah ba a cikin zuciya, ko ya wurgar da shi, Ya zamto ya sanya Allah.
Wurgar da shi.
To wani rubama ya daga cikin silan da yasa aka shar'anta mana tun daga nan kai ta labbaik Allahumma labbaik, Domin kar ka manta.
labbaik. Kar ka manta.
Kar ka manta cewa fa yanzu kai ka watsar da komai, ka amsa kiran Allah, to kana kan wannan kiran daga nan har zuwa sanda zaka kammala abin da kake kai.
Domin kaga malamai suka ce yastashib, idan abokanci yin wannan talbiya yana ta yi, yana ta yi, suka ce har sai ya ɗakin Allah tukunna.
Har sai ya je ya ga ɗakin sanda ya fara kallon Ka'aba, ya hango Ka'aba, to a lokacin mutum zai tsaya daga talbiya.
Daga talbiya. To kaga tafiyar da za mutum zai yi tun daga can har zuwa nan tafiya ce Wata tafiya ce mai nisa mutum zai taho ta yayi ta, yana tafiya yana ta yin labbaik Allahumma labbaik.
Tafiyan wajen awa biyar, shida. Malam, kaga anan yani abu tambayin da ya kamata mai mutane, wasu fa daga sanda ya fito ya shiga motar nan, to waya za a ɗauka.
La hawla wala quwwata illa
Waya zai ɗauka yana ta chatting ko yana ta waya wani ko yana ko hotuna ko na makamancin wannan. Amma hakikanin kaga mutum yana zikiri yana ambaton Allah, wannan galibi da yawa su ga cewa suna sakaci a wannan.
Wanda shi kuma ita zikirin da ake so ana so ya riƙe shi ne domin ya taimaka masa ya ta niyyarsa kullum tana tare da shi, ba ta mai manta ta ba.
Yana jin waɗannan ma'ani.
Sannan kuma ya tashi irin wannan ma'anonin yana sake ɗaukarsa yana sa shi. Sannan shi kuma wannan zikirin ya taɓa zuciyarsa, ya taɓa shi, domin ala bi zikrillahi tatma'innul
Allah kuma la yanalu luhumuha wala dima'uha
walakin
Walakin yanaluhu taqwa minkum.
Wanda abinda Allah ke buƙata kai a wajenka, wannan abin da ke cikin zuciyarka, zuciyarka ita Allah yake kallo, ita Allah yake buƙata. To yayin da ka zo kai yani ihrami ya zamto yani ka manta da Allah ko a wannan yanayin ba ambatan Allah ba komai, Allah kai ma zai manta da kai.
To dakta, ai in ka kalla shi yasa a ƙarshen waccan ayar sai Allah ya ce wattaquni ya ulul albab. Mai hankali shine zai gane duk wayannan abubuwan, in ji Allah.
Sosai kuwa.
Mai hankali shi zai gane cewa wannan bigiran ba fa bigire ne irin inda ya baro ba fa.
Kuma ɗan adam da mantuwa ne ma. Yayin da ka zo ka yi wanka ko ka zo ka cire kayanka waɗanda ka saba sawa, ka sa wa sababbi, ka zo kana wannan zikir, ai ka san rayuwarka ta canza.
Ta canza.
Ma'ana ba irin rayuwar ba ya kamata ka yi a wannan wajen ba.
To Allah ya saka.
Saboda yanayin lokaci dai malam, idan mutum ya taho aka ce zai ta wannan talbiya har sai ya zo garin Makka inda yake ya fara hango ɗakin Allah, to daga nan zai kame daga wannan talbiyar kenan.
So, Talbiya.
To mutum yana shigowa, galibi motocin suna ɗaukar mutane, in an zo sai an fara kai mutane hotel tukuna.
Sun ajiye.
In an je hotel su ajiye kayayyakinsu da sauran tukuna, sai a ƙara ɗauko ku kuma ku taho da kanku taho harami domin ku sauke ibada ta umra. In mutum ya zamto ma'ana ta mutu'i kenan zai yi. Ko? To tambihin da ya kamata mutum in ka taho wannan ihramin naka dai ya zamto yana jikinka. Wani wala rubama saboda yanayin tafiya, ɗabi'ar wahala da sauransu, in an zo an je hotel ɗin ba zai iya tahowa kai tsaye ya zai yi umra ba. To ko da ka Allah ya kaddara ma za ka huta tukunna, to zamto dai wannan kayan suna jikinka. Nan kayan da kai ihrami Yawwa, kar ka je ka kwaɓe su.
Ba kwaɓe su ba. Duk kuma da abubuwan da ake cewa na mutum yake yi a cikin wajen ihrami, cewa idan aka sanya ihrami ba yanke farce, ba gusar da abin nan gashi, ba sa turare, duk yawwa, duk ya zama cewa yana tare da shi.
wasu abubuwa, duk Yawwa, mutum ya kiyaye.
Yawwa.
Har zuwa sanda in ka yi bacci ka huta, sanda ka tashi ya zamto da kayanka za ka yi baccinka komai.
Ga wanda ya iya hutun kenan dan astagfirullah.
Amma dai ka san dakta, an fi so abin da shari'a ta tsara, in ka shigo maka kai tsaye Ka'aba za ka tafi. Amma malamai suna fatawar cewa sakamakon abubuwa da suka canja, farko yawan jama'ar, na biyu kaya da za ka ga kusan kowa yana ɗauke da jaka, na uku ga baƙunta a gari, na huɗu a gurin da ya fi kowanne tsarki ga marasa gaskiya.
Wanda watakila in na ajiye jakata zan zo in gabata na. Da wannan ne malamai suka yi sauƙi, ka je ka ajiye kayanka sai ka taho don ka zo ka fara abu da farko da na san dakta shi yake so ya faɗa. Amma dai abin da nake so in yi tambihi a nan gurin, bai kamata wanda ya zo ibada ba, in dai ba wata mashakka ba ce, aka kashi hotel ya ce kuma bari sai na huta, sai na kwanta, sai na yi bacci, da kuma in tafi in je in fara abin da i kawo ni. Kamata yi mutum in ya ajiye kayansa ya je ya yi, tunda an ba da sauƙi, ya je fara abin da ya kawo shi.
Ɗabi'ar Malam Aminu, wasu akwai girma, akwai shekaru, akwai yanayin gajiya.
Akwai rashin lafiya, akwai abubuwa.
Shi yasa na ce in dai ba mashakka ba ce, abin da ya kamata ya fara.
Haka ne. Awannin da yawa tabbas, kuma tafiyar akwai gajiya, akwai kosawa.
Akwai gajiyar dan gajiya.
Akwai kosawa.
Ai hakkin aikin hajjin ma gaba ɗayansa, astaghfirullah, ai gajiya ce a ciki. Dauriya kawai da kamar yadda ɗazu dakta ya faɗa da haƙuri.
Abin da sani wannan tambayin, da yawa daga cikin mutanenmu wasu za ga cewa idan suka dawo in aka zo aka ajiye su a hotel, musamman masu shekaru da yawa, wani daga nan manta baki baya da tauhiyar, kawai zai cire wannan abu, zai cire ihramin.
Ya Allah.
Ya ci gaba da kayan.
Ya mai da kayansa na gida, ya ce bari ya sa kayan bacci.
Akwai sanda ina ga a hotel ɗinmu da muka sauka, sanda muka zauna, yani muka ringa tambihi wa mutane. Dole a wannan lokacin ba mun dawo zama muka ringa duk wanda ya shigo to sai mun gaya bai fa ga abin da zaka yi, ga abin da wani ya gane ki in ya shigo shikenan shi zama zai.
Shi kenan kawai sai ya zo ya zauna, wani kuma sai ya ce a barin ɗauko kayan bacci in sa in sa
Yawwa. Ya malam, musamman za ga 'yan uwanmu waɗanda suka fito daga ƙauye saboda ƙarancin ilimi, ko kuma 'yan uwanmu Fulani za ka
Mutanen mu wanda suka fito daga
To Allah ya samu dace. Dakta, ga lokaci yana ta halaran mu.
Ya Allah, to shi kenan.
Ina ga nan dai za mu karkare insha Allah, sai mu raka haɗuwa na
Haka.
Gobe insha Allah.
Yadda. Ina gobe shine kusan za a fara
Tafiya.
Yan uwa, insha Allah muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. A nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.